Alhaji, na zo ne na baka haƙuri game da irin abin da Delu ta aiwatar. Wato, mu kanmu 'yan uwanta gabaki ɗayanmu ba mu goyi da bayan abin da ta yi ba wallahi. Kuma Alhaji ka sani, shi hannunka baya riɓewa ka yanke shi ka jefar. Ka yi haƙuri Delu, ka je ka yi belinsu ta dawo ɗakinta.
A gaskiya Kawu Lawal, in baccin ka zo da kanka, wallahi na yi niyyar gaba ɗaya zan ƙyale ta ne ita da 'yan sanda, in ya so ta ga idan akwai riba. Ni tunda muke da kai baka taɓa zuwa ka ce min wani abu ga abin da zan yi in yi maka musu a kansa ba. Ni ba butulu ba ne, ba zan manta ba. Kai ka bani auren Delu. To amma abubuwan da Delu ta aikata da ita da ‘yarta, wallahi na yi niyyar ne in bar su da su da 'yan sandar, in ya so wataƙila wataƙila Allah zai sa ta hankali.
Haka ne.
Amma ba komai. Tunda ka yi magana zan ji.
Gaskiya ne, duk abin da ka faɗa wallahi duk mun ji. Kuma mu ba abin da za mu ce ma sai dai ka ƙara yin haƙuri, cikin haƙurin da kake da shi ka ƙara haƙuri. Ka je ka yi belinta.
Delu, Delu, ‘yar uwarka ce, amma wallahi Baba Lawan ina gaya maka al'amarin Delu, Delu tana da wuyan sha'ani.
Allah sauƙi.
Amin. Na gode.
In Allah yadda, in dai har ta dawo za mu ci gaba da yi mata gargaɗi in Allah ya yarda.
Allah sa ta ji.
Alhaji Musa, mijin Delu da Hauwa. Dama ko baka zo ba, musamman zan sa a kirawo min kai domin akwai tambayoyin da nake so ne maka.
Masha Allah, ina jin kiran ka dai.
Alhaji Musa, kana ina gidanka ya hargitse da tarnaƙi ta kai har da doke-doke har da zub da jini?
Ina kasuwa wajen neman abinci.
Alhaji Musa, me yasa tun sanda muka yi arrestin ɗin iyalinka ba ka yi ƙoƙarin ka zo ka yi bincike ko ka bi ba'asin abin da yake faruwa a kan iyalinka da 'ya'yanka ba?
To, a gaskiya ranka shi daɗe. In ban da baki da aka bani, ni na ƙudurci aniyar a zuciyata ba zan tako ofishinku ba akan wannan magana.
Matarka Delu ta gaya mana duk abubuwan da suke faruwa a cikin gidanka wanda kai kake nuna bambanci tsakaninta da ɗaya abokiyar zamanta, wanda shine Ummul aba'isin haddasa duk waɗannan rigingimun a cikin gidanka.
Ranka daɗe. Dukkanin wannan zancen ta ƙirƙira ne kawai ta faɗa maka shi. Amma ni gaskiya babu wani bambanci da nake nuna tsakaninsu. Dukkanin abin da na baiwa waccan matar, ita ma babu wani abin da na rage ta da shi.
Bambancin da Delu ta ce kana nunawa tsakaninta da Hauwa shine a matsayinka na mijinsu akwai abin da kake wa abokiyar zamanta wanda ita ba ka yi mata na zamantakewar rayuwa.
To, wannan kuma ita faɗa, ni ban san wannan bambancin ba gaskiya.
Amma Alhaji Musa, ka sha faɗa wa Delu za ka ƙara aure saboda ba ka jin daɗin zama da ita waccan.
Eh, kusan haka ne. Saboda ni gaskiya da ba ta mun biyayya yadda ya kamata ne. Kusan wannan ma shi ne dalilin da ya sa na auro ita Hauwa.
Ita Hauwan ta san kana jin haka a ranka?
Eh, hakika tunda mukan tattauna, mun sha tattauna ma irin wannan batu ne da ita Hauwa.
Kafin ta shigo gidan ko bayan ta shigo ko tun kafin ma ta shigo cikin gidan?
A tun kafin ta shigo.
Tun kafin ta shigo. Malam Musa,
Ranka shi daɗe.
Matarka Delu ta faɗi gaskiya da ta ce kana nuna mata bambanci. Domin shi kishi wani abu ne wanda yake da illa.
Kuma yake da tasiri a zukatan mata. Ba ma ya mace ta fahimci sanda kake mata na baki ne bai kai zuci ba, kamar yadda ita Jela take fahimta cewa sanda kake mata ya fi wanda, ko kuma sanda kake wa ainihin amaryarka ya fi wanda kake mata. Don haka za ta iya ɗaukan kowanne irin mataki da ita da 'ya'yanta don ganin sun ƙwato wa kansu 'yanci.
Gaskiya ne ranka shi daɗe, amma sai dai kuma wallahi ni ban taɓa kawo hakan a raina ba.
To, wani abin da ka faɗa kai ka faɗa da bakinka, ba kuma ni na tirsasa ka ka faɗa haka ba. Idan aka tura ku kotu, za ka yi bayanin haka da kanka. Dama tunaninmu a yi sulhu a nan wajen ta yadda zai yiwu, amma na fahimci sulhun nan ba zai yiwu ba, dole sai an je kotu. Don haka za mu yi filing ɗin case ɗinku, za mu tura ku kotu. Wannan shine last option da muke da shi a kanku. Bail is free. Mun yi detain ɗinsu ne saboda wani dalili, kuma za mu ba da su a tafi da su.
Allah ya samu dace.
Amin.
Gidan mijina shi nake buƙata na zauna lafiya.
Ke ce Umma?
Gidan mijina ba ni san wasu masu zaman lafiya.
Eh, ni ce.
Darajar ka tana gidan mijinka, mutuncin.
Menene alaƙar ki da Delu?
Mahaifiyata ce.
Menene alaƙar ki da Hauwa?
Matar mahaifina ce.
Tana matar mahaifinki kika rufe ta da duka har kika farfasa mata ciki? Kame?
Inspector, kamawa ta yi, kuma duk abin da ya faru ita ta janyo.
A bayanin da muka samu a bincike, Umma, kin baro gidan mijinki kin zo gidan Delu, kin samu Hauwa kin kama ta duka. Haka ne?
Akan Jamila ake cewa mahaifiyata mutunci kuma ake nuna mana bambanci.
To, Umma, ya aka yi kika san mahaifinku ya ci zarafin mahaifiyarku?
Mahaifiyata ta kira ni ta shaida min haka.
Good. Umma, lokacin da mahaifiyarki ta kira ki ta gaya miki abin da ya faru, kin yi bincike don ki tabbatar da abin da ta gaya miki gaskiya ne ko kuma a'a ba haka ba ne?
A zatonka mahaifiyata wata mun ƙarya ne? Yawwa 'yan mata na, to sa hannun rigan ko? Yawwa baby. Ba gashi kin yi kyau ba yanzu? Ko baki gani ba? Baba yanzu kin nuna mashi kwallon ki ko? Mama? Hello?
Mahaifinku ne yake nuna min iyaka ta yau a gidan nan, Umma. Kawai ni dai gara in haƙura da zaman gidan nan in tafiya ta.
Me ya faru kuma?
Kawai wai saboda Jamila 'yar wajen Hauwa ta zo hutu na hana ta abinci, shi kenan Umma ya rufe ni da zagi ta uwa ta uba, biki ga cin mutuncin da ya min ba.
Saboda wannan ƴan iska za a wulaƙanta ki a gidanmu? Ba zai yi ba.
Ca ne kawai gara na bar mishi gidan tunda dai ba a so na kuma ba a son abin da na haifa.
Babu inda za ki je, gani nan zuwa. Yau a gidan nan akwai masifa da bala'i. Dukkan su ba wanda ya ishe kallo daga ita Jamila har uwarta. Gani nan zuwa, ki jira ni.
To sai kin zo.
Umma, kafin mahaifiyarki ta kira ki a waya ta gaya miki abin da ya faru tsakaninta da mahaifinki, dama akwai wata jiƙaƙƙiya ne tsakaninki da ke da Jamila?
Akwai.
Menene? Me ke faruwa tsakaninku?
To, Jamila, don Allah don Annabi a kula, a kula da karatu don Allah.
Insha Allah.
Kar a biye wa irin shashashin ƙawayen nan a je a ta shiririta. Kin ji? Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a. Ai haƙuri yayi abubuwa ba ya wa alaikum salam.
Salam. Ummi.
Ga wannan makaranta za ta koma.
Ikon Allah.
Gashi sai a kuɗin mota.
Irin wannan hidima haka? Ga wasu kayan kuma ga kuɗi.
Ai to wannan ai na mota ne.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. An gode.
Kin gwada ɗinkunan duk sun miki ko?
Eh.
Alhamdulillah.
To an gode. A'a, Allah ya saka, Allah ya ba komai to.
Ya sauka lafiya.
Sannu baba.
Za ki iya?
Eh.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya ba.
To umma.
To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Gidan naki.
Allah ba da sa'ar jarrabawa.
Lafiya ƙalau.
Ji da lafiya. Ya shi mai gidan naki?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Abba, ina son ganin ka.
To lafiya dai ko?
Lafiya.
To ma gana nan ne?
Ina wuni?
Ne daga ciki mana.
Tana gaishe ki.
Eh, lafiya lau, lafiya lau, ummi, ya gida? Ai ka
To je ki shiga daga ita dan ita babu ta ki gane ne. Shiga mu je ɗaki na sai.
Baba, dama so nake na faɗa maka fridge ina ne ya lalace. Nake so idan da hali ka cika min. Na cika sai na je a gyara min.
To. Allah da ma jiya kika zo. Da sai in ce za ki samu wani abu. Ma yanzu kin ga ɗan abin da nake da shi shine akan ɗan haɗa ma ita wannan yarinya Jamila ɗan abubuwa na makaranta. Ma yanzu in banda abinci ma Allah tuba yanzu mai ba kuɗi. Kowa na ta tsitsi haka ake ta riritawa wallahi. Hatta ɗan cefanen da ake yi wallahi ɗan dai kawai dai yi ake da ana dai murgina ana riritawa ne. Sai dai ki haƙuri sai wani lokaci. Amma yanzu kan gaskiya ba wani abu da za ki samu. Ya.
To, na gode baba.
Yawwa. To leƙa sai ki ga ki gaida ita mahaifiyar ta ki.
Umma, a kan idona ya ɗau kuɗi ya ba ma Jamila, amma ni na tambaye shi ya ce min bai da kuɗi. Ina gani wallahi wallahi inda a ce na san cewa in na tambaye shi zai hana ni. To Jamila ko ba za ta bi gidan ba sai na kwaci kuɗin nan ko da tsiya ko da arziki, dan ba gidan ubanta bane.
Ai sabon shi ne. Ai ya saba da rashin adalci in dai malam ne. Ai in dai kika ji malam ya ce ba shi da kuɗi, to mu ne muka tambaye shi. Rashin adalci ai ya riga ya saba da shi. Duk lokacin da kika ji malam ya buɗe baki ya ce ba shi da kuɗi, to mu ne muka tambaye shi. Amma waɗannan da ke gani ba sai sun tambaye shi ba, zai ɗauka ya ba su.
Umma, baba ba shi da adalci ko kaɗan a rayuwarsa, kuma idan har ya ce haka zai ci gaba da yi, to wallahi ba zai zauna lafiya ba.
Yanzu kenan kun gani da idon ku. Ai da in na gaya muku ba kwa yadda, amma yanzu da yake idon ki ya nuna miki kin gani, kin ga ai yanzu kin yadda ana yi ko? Gidan nan biki san irin zaman da nake ba, haƙurin da nake ci a cikin gidan nan Allah ne kaɗai ya sani akan wannan figaggiyar yarinyar Jamila.
Umma, amma ita Jamila ba ta taɓa nuna wani laifi akan kyautatawar da mahaifinku yake mata ba. Don haka ina ganin ba ta da laifi.
Ba ta taɓa nuna min gadara ba, sai dai mahaifiyarta.
Yaya! Yaya! Yaya!
Wannan kiran kuma fa?
Farin ciki ne ishe ni yaya. Shine nazo in gaya miki ke ma ki taya ni murna. Yanzu nan Jamila ta bugo min waya ta ce ai jarrabawar su ta yi kyau wallahi.
Abu yayi kyau, Allah sanya alheri.
Amin ya Allah, amin.
To, daga nan kuma sai ina?
Sai jami'a insha Allah.
Jami'a kuma? Ke fa kika ce babanta ya ce ba za ta je jami'a ba, aure zai mata.
To ina jin akan magana kuɗi ne. Ni kuma insha Allah duk yadda zan yi zan gana insha Allah ta yi karatu.
Ke Hauwa, magana kuɗin karatu fa ba abun wasa bane.
Allah ya yarda duk abin da zan yi, duk faɗi tashin da zan yi, zan yi Allah da ingata inda na gaza. Malam zai taimaka min, dama ya ce ai shi ma zai taimaka min saboda yana son ta yi karatu.
Haka ne, da yake ku ne zai iya taimaka muku.
A'a, a'a, Ummi, ba Ummi. Ai ko malam ba daga nan ba. Duk wanda ya zo da malam buƙata wurinsa, in kika ga bai ba, to malam ba ya da shi ne, amma yana yi wa kowa, ba mutum ɗaya ba.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah, na gode. Na je dama bari in gaya miki.
Eh, na ji.
Shikenan. Don haka idan akwai wani abu da muke ƙara buƙata mu tuntuɓa a gare ki kafin a shigar da ku kotu, zan sa a kawo min ki kuma in tambaye ki abin da nake buƙata, sannan ki gaya min abubuwan da nake so in sani. Kin ji magana ta?
To.
Shikenan. Nasir, ka gaya mun gaskiya. Me ya haɗa ka rigima da matar mahaifinka har kake ci mata mutunci?
Eh to ai ofisa, ita ce take yawan hayo, tana yawan hayewa mahaifiyata ce. Kuma yanzu shi ne yasa nake kawai kwaikwaya mata rashin mutunci ne ma, tunda tana haye mata da yawa.
Lokacin da ka shigo gida ka zo ka tarar ana rigima tsakanin mahaifiyarka da matar mahaifinka, me ya kamata ka yi? A tunanina kamata ya ce ka shiga tsakiya domin ka sasanta su. Me yasa baka yi haka ba?
A ofisa, ofisa, uwa fa aka ce fa, uwa, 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 ko a tafsiri ai girmama uwa sosai ofisa. Ta yaya maganar sasanci kuma a bai taso ba ofisa, zuwan samu ana dabba da a kifar da mahaifiyata kuma ga cewa sasanta. Ha ba ofisa, ai dole ne kawai haɗuwa muka yi kawai muka kifar da su da ita da yar tata. Kishiyar uwa na kuma za ta kifar da uwata ofisa, kuma ka ce in sasanta.
Dama an faɗa cewa kana yawan dukan ita matar mahaifin naka a duk lokacin da kaga dama. Me dalilin da sa me taimaka kake yawan dukanta akan me?
Rashin mutunci take wa mahaifiyata. Tana mata rashin mutunci ne kuma ba da za in gani in kalla in ɗauke kai. Dole ne mata hukunci daidai gwargwado iya abin da ya samu. Kuma wannan shi ne kawai.
Shikenan.
Za ko kai ne ai kana cin mutuncin mahaifiyata.
Shikenan. Wani rashin mutunci da taɓe mata kuma wace rana ne wacce ka sani?
To ofisa, maganan gaskiya ba zan iya tuna ranan ba. Amma dai ba na manta wannan lokacin a shigo gida kawai na samu ana cacan baki tsakanin mahaifiyarta da ita kishiyarta ta. Shine kuma na zo na samu ko ana ta sasa in sa ana cece kuce ofisa. Lokacin ina shigowa na so kai na kunno kai kawai shine.
Hauwa! Hauwa! Hauwa!
Na'am.
Fito, munafuka. In yi halin kuma daji.
Lafiya kike ke min irin wannan mafaraucin kira?
Au, amma tambaya ta kike lafiya bayan munafunci na da kika je kika yi a gurin malam? Kawai daga mun yi magana kuɗin cefane da ke, shikenan sai ki ɗauke ki je ki gaya mishi?
To me laifi dan na gaya masa cewa ragowar kuɗinsa yana hannunki? To ke in ba ta manufa ce da ke ba, me yasa ba za ki bashi kuɗinsa ba?
An ki a bashi. Ba za a bashi kuɗin ba, in daga gidanku aka kawo ki karɓa ki bashi mana ke.
Delu.
Sunana.
Ni ba zan ce yayan ba.
Kar ki faɗa sunana kenan, gaya min.
Ki fa sani ina raga miki ne ba don ko ba sai don mutunci da yara. Ban ga dalilin da zai sa ki dinga min tsawa kina min ihu kamar wata yarki ba.
Au. Ni ke gaya wa haka Hauwa?
Au, to wa zan gaya wa? Da wa nake magana?
To me kike nufi?
A ke dai kai da ban san me kike
Duk abin da kike nufi, ni shi nake nufi.
Au to.
Ni shi nake so. Me kike so? Me kike so a gidan nan?
Ni ba faɗa nake nema da ki ba, amma ki saka min riga ki daina zagi.
An ki a saki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Hawa Kulu.
Yau kuma damba da tsohuwa ta.
Ha kawai ka gaba abin da ne mata take nema ta rufe ni da duka, daga yar magana ta haɗa ni da ita.
La ila.
Ni da ban haifa ba ko?
Kwarai.
Da kowa.
Eh.
Akwai Allah.
Da balai. To na rantse da Allah yau ran kowa sai a ɓaci a garin nan.
Shikenan, saboda ni ba ni da 'ya'ya ko?
Eh.
Ba ni da kowa.
Yau za ki ga 'ya'ya, na rantse.
Ina da Allah.
Za ki ga 'ya'ya. Za ki ga Allah. Za ki ga Allah.
Ka yadda ka buge ta ba so ɗaya ba, ba kuma so biyu ba. Haka ne?
Haka ne, zahiri wannan haka yake.
Good. Nasir,
Bisa.
Me yasa duk lokacin da zaka dawo gida kake dawowa a buge? Baka tunanin a wannan lokacin da kake dawowa a buge, mahaifiyarka tana amfani da wannan damar da ta ganka a ciki, idan an ɓata mata rai, kai kuma ta sa ka ka aiwatar da abin da bai dace ba ga kishiyarta?
Ofisa, me ka kuma wani maganan buguwa a nan? Buguwa fa ni ba na zuwa a bikin. Haka dai na sani, ta tafi yawo na dai yan jin ɗan yama yame na zuba a kai. Kuma nan giya ai giya ai ba ta bugarwa ofisa. Ba ai ka sha ka bugu ba ne shine giya. To ni ba hankali na ke zuwa. Ma ofisa, kuma ya za a yi ma wai ka ce wai dan Allah tsakanin da Allah da ofisa a ce wai na zo na samu ana rikici da mahaifiyata. Ka ce uwarka ce ofisa, a ce kuma ka zo kana bincike. Ai kawai sai dai ka yi hukunci. Abin da ya biyo baya kuma wannan abin da ya biyo baya kenan. Shi ne waje ofisa. Ba buguwa, shan buguwa kuma.
Ka kyauta. Ka gaya mun gaskiya da gaskiya.
Wallahi kuwa.
Baka ɓoye komai ba.
Ko tsakanina da Allah, lillahi wa rasulihi.
Da a ce ka ɓoye wani abu, da sai na karairaya ka a cikin wannan station ɗin. Ƙwarai da gaske. Sai na karairaya ka, amma ka gaya mun gaskiya. Kuma kai ina da file ɗinka cikin wannan division ɗin. You are a criminal.
Ni kuma?
Of course. Kai.
Bisa kawo criminal kuma wannan.
Ba na buƙatar wata magana yanzu a tattare kai. Duk abin da nake buƙata da kai, ka gaya mun gaskiya da gaskiya, baka ɓoye mun ba. Shi sa yanzu babu wani hukunci da zan maka mai ƙarfi. Zan bakka. Yalla bisa mun yi na yi compile ɗin wannan report ɗin na case ɗin ita Delu da ainihin Hauwa da ita yarinyar Ummi da kuma waɗannan case ɗin na wa'annan yaran da suka zo da shi na ita Delu, wanda ta kawo ƙara akan abin da ya faru tsakaninta da Hauwa da kuma 'ya'yanta Ummi da shi wannan ɗaya namijin. Duk kowanne ɗaya bayan ɗaya na kira shi, na zauna da shi, kuma na ji abin da yake cikin zuciyarsa kuma da abin da ya aikata dukkaninsu. Na tura a kira mijin, sai gashi ma ya zo da kansa. Saboda haka shi ma mun tattauna da shi, duk ya gaggaya mun abubuwan da ya sani da abubuwan da yake cikin zuciyarsa. So na yi gathering ɗin duk informations ɗin. Shi ne na ce to bara in kawo maka don ka sani, idan ana buƙata yanzu sai in kawo su, sai a ɗora zuwa gaba.
Yes, Jeff. Aikin ka yi kyau. Inspector Hamza. Abin da ya rage maka kawai ka je kai ƙoƙari ka ba da belinsu. In ka ba da belinsu sai ka rubuta takarda kuma ka tura su kotu.
Okay, sir.
In ya so daga nan sai su je su girba abin duk da suka shuka.
Okay, sir.
Ina ganin haka shine daidai.
Okay, sir. Thank you, sir.
Ya yi kyau.
Yes, sir.
Baba, to bari mu sori in kake gidan anti ko ki wasa da su Ahmad ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da kai na kike?
Daga police station nake, an yi belin.
Saboda baki da mutunci ki fita ba tare da izini na ba, ki je ki faɗa da matan mahaifinki har ku fasa mata kai?
Amma na saka da labarin duk irin abubuwan da suke faruwa, irin wulakancin da ake wa mahaifinmu. Ko baka da labarin haka?
Ba ruwana da inda kika je, shi sa nace ko da harbe ki zai ba inda zan je, mutuniyar banza kawai.
Gashi na dawo, in ba a rabe ni ba. Kamar yadda ka so.
Jibana, ina zaki je? Ai duk kayan ki da yake cikin nan ki tattara ina ki na ki tafi. Na sake ki saki da dama can ki nake jira ki dawo.
Ka sake ni?
Ai na san kin ji abin da na faɗa.
Ka?
Na baki daga yau zuwa gobe duk kayan ki da yake nan ki tattara ki ɗauka ki kai gida. Na sake ki, mutuniyar banza, sha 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 ga wanda bata san abin da take ba. Zo mu ji.
Sai menene? Wata tsiya ce an bar gidan naka ta fi nono fari.
Delu, abin da nake so ne, yanzu tun da kin ga an yi belin ku, duk Allah wannan magana gaba ɗayanta a haƙura da ita, a daina yin ta ma, a daina ɗaga ta. Mu saurari alƙali, mu ji abin da zai ce, kuma abin da hukunci mu karɓe shi bisa ƙaddara.
Wallahi yaya, na riga na ci alwashi. In dai malam ya sake ni akan Hauwa, to ni kuma wallahi sai na kashe ta, sai dai ni ma a kashe ni.
Yanzu ke Delu, duk wannan abin da aka yi ba za ki sadu da ba, ki haƙura. To shikenan, tunda haka kike so, na bar ki, ki je ki yanda duk kika ga dama. Ni na
Ni yanzu gashi aure na ya mutu, kamar ya sake ni duk a sanadiyar wannan abu.
To sai me dan Kamal ya sake ki? Ya ta sakin naki bana. Maza ne suka kare a duniya? Ki kwantar da hankalinki, kina zaune a nan a shararren guri, sai ya zo ya neme ki duk inda kike. Kan ma ki ƙara damun kanki akai.
Gidan mijina shi nake buƙata na zauna lafiya.
Wannan kotu mai adalci ta yi la'akari da irin kes ɗin da kuka zo mata da shi gabanta. Ta gano cewa wannan kes ne irin na cikin gida. Dalili, akwai kuskuren fahimta a wasu ɓangarori tsakanin matan. Akwai kuma ganganci ɓangaren mai gidan. Bayan bincike da jami'an tsaro suka yi da kuma hujjojin da aka samu, waɗanda ake tuhuma sun amsa laifinsu. Sai dai hujjojin da waɗannan wanda suka amsa laifinsu suka dogara da su ba hujjoji ne karɓaɓɓu a wajen kotu ba. A dalili sun ɗauki doka a hannunsu. Kotu ba za ta yi aiki da wannan hujja ba, mutum ya ɗauki doka a hannunsa ya zartar da doka ba daidai ba ne. A bisa la'akari da abin da dokar ƙasa ta yanke wa hukuncin wanda ya aikata laifi, wannan kotu ta yi bincike, ta zartarwa da Delu hukunci tare da ita da 'yarta na ɗaurin sati biyu biyu a gidan yari. Sannan kuma Nasir, wannan kotu ta yanke masa hukuncin bulala 10 sakamakon maye da ya tsinci kansa a cikinsa. Kafin sannan zan yi amfani da wannan dama in yi mana gargaɗi, in ja mana kunne, musamman kai Malam Musa. Ba daidai ba ne mutum ya bar gidansa sasakai barkatai, ba kuma yayin adalci a tsakanin matansa guda biyu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya fifita wannan matar akan wannan matar a cikin gidansa mata biyu, to ranar alkiyama zai tashi da ɓarin jikinsa ya shanye. Duk taron alkiyama idan an gan shi, an san mutumin da yake cinye haƙƙin wannan matar ne ko ya ɗauki haƙƙin wannan matar ya ba wannan.
Kotu ta yanke hukunci akan haka.
Mun gode ranka. Godiya muke. To, kamar dai yadda nake ta faɗa ne, dukkaninmu babu wanda bai aikata kuskure ba a irin tafiyar da aka yi ta baya, wacce ita ce ta jawo ma dukkanin wani rarrabuwar kai da aka riƙa samu a gidan nan. Ba zan ce ga guda ɗaya mai laifi cikin ku in ce a'a wannan ce gidan ne, har ni ma a saka ni ciki, ni ma mai laifin ne. Eh, babu wanda shi ma bai tabka nashi kuskuren a irin nashi ɓangaren ba. Kuma rarrabuwar kai a cikinmu, kun dai ga abin da ya jawo mana. Mun gaima kiwo kanmu terere mu duniya, mun je Allah shi kyauta. Abu ne mara daɗi wanda ba a fatan a maimaita shi. Saboda haka, don Allah don annabi, abu ɗaya ya rage mana: mai yafiya a tsakanin junanmu, mu yafe wa junanmu don Allah, don san annabi da alkur'ani, mu yafe wa junanmu domin mu samu zama ikoma mai daɗi irin na baya. Zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Ni dai har ga Allah, wallahi dukkan ku na yafe muku, babu wacce na riƙa akan wannan abu, ba kowace. Duk wani abu da ta san ko take tunanin ta yi min, da wanda ta sani da wanda ma ba sani, ni wallahi na yafe muku. Yawwa.
To haka ake so. To ni ma a da na hau dokin zuciya ne. To amma yanzu gaskiya ni ma na dawo na yi nadama, na gane abubuwan da muka aikata a baya da ni da 'ya'yana ba abu ne mai kyau ba. Saboda haka yanzu ina neman gafarar ki Hauwa. Da Allah ki yafe mun a matsayin ki na abokiyar zamana, wallahi abin da ya faru a da insha Allah ba zai sake faruwa ba.
Alhamdulillah ala kulli halin. Gaskiya ne kamar yadda ka faɗa malam, cewa dukkanmu masu laifi ne kuma mun yi kuskure. Kwarai gaskiya mun yi kuskure, domin abubuwan da muka yi ne ya haifar da fitintunu da rashin zaman lafiya a gidan nan. Amma insha Allahu komai ya wuce. Kamar yadda ka yafe mana, ita ma yaya ta yafe, to ni ma na yafe duk abin da ya faru da wanda na sani da wanda ma ban sani ba. Insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba. Dama ni na ɗauke ki yar uwa abokiyar zamana. Tunda ko wani abu ne ya same ni yanzu, kafin wani ya zo ke ce a kusa da ni. Kuma insha Allah kamar yadda dama nake ɗaukan yaranki ‘'ya'yana ne, har gobe zan ci gaba da ɗaukar sa a haka. Allah ya kaɗa fitina. Ya kaɗe mana fitina.
Kuma shi kenan su ma insha Allahu yara in Allah ya yarda da shi Nasirin da ita umman duk zan same su, zan gaya musu yanda suka ɗauke ni a matsayina na uwa a wurinsu, to ina so ke ma su ɗauke ki a matsayinki na uwa tunda dai matar ubansu ce. To shine.
Ni ma ɗin zan yi masa magana.
Insha Allah, da ni har ita umma ta aika ta zo, in ta zo sai mu zauna gaba ɗaya da ku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya fi mana gaba.
Amin da san annabi.